Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya shiryar da mu, don mu masu laifi ne, in ba ma tuba mun san sauran. Kamar yadda nake bayani a kowane irin lokaci shine, a duk lokacin da munasaba ta zo ta tambaya ko abin da ya shafi ƙarin ilimi akan wasu al'amura ko tambayoyi da suka taru, to za mu yi ƙoƙari sai mu dunkule su guri ɗaya, sai mu ba da fa'ida domin amfanuwar kowace irin al'umma da wadda take jin yarenmu da muke magana da ita. Magana ce ta ciwon baya. Na sha muku bayani kuma zan ƙara. Ciwon baya, akwai ciwo na baya. Menene baya? Shine setin ƙirji, setin zuciya, inda na nuna nan. To daga nan setin nan shine baya. Daga nan har abin da ya zo ƙasa ana kiran shi baya. Ciwon baya kenan, wanda mutum zai ta ya kama nan, ya kama nan, ya ce baya. Wannan shi muke kira baya. Aha. Sannan akwai ƙugu, wasu ce ƙugu, wasu ce kwankwaso. Shine shi kuma nan, wannan joint ɗin da yake tsakanin mazannai, inda bel yake zama ga namiji, wannan shi ake kira ƙugu. To sau da yawa mutane ba sa bambanta baya da ƙugu. Sai mutum ya ce maka bayan shi yana ciwo, sai ka zo ka ce masa ina ne yake ciwon, sai ya ce ai daga nan da abin da ya kafa. To a bambanta, ciwon baya daban, ciwon ƙugu kwankwaso daban. Ina fata an fahimta. So ciwon baya akwai abubuwan da suke sabbaba shi, musamman idan mutum mai mu'amala ne da ruwan sanyi. Wannan ba sai an ce ba, mun sha bayani akan abin da ya shafi ruwan sanyin nan, mutane ne ba sa ji. Wanka da ruwan sanyi, shan ruwan sanyi, gida AC, mota AC, office AC, to za ka iya fuskantar matsala tsakani da Allah. Shi yasa za ku ga duk wasu manyan mutane waɗanda suke da kumbar susa, kun dai gane Hausar, da wanda suke da sarauta, za ka ga mafi yawansu a cikin kashi 100 za ka samu kashi 85 babu abin da yake fitar da su ƙasashen nan na Najeriya a tafi neman magani. Abu biyu ne, daga baya sai kafa. Musamman esin mota, idan ka zauna guri biyu yake amfani. Akwai wanda esin yana dukan daga kafafuwanka, yatsun kafan ku zo ka gwiwa. Akwai kuma wanda yake dukan kirjinka zuwa fuskarka. To shi yasa zaka ga mafi yawa zaka gansu da sanda, sorry to say, da kuma abin ga saboda wannan sanyin. To wancan ciwon baya yana da alaka da sanyi, yana da alaka da sanyi, saboda waɗannan mai ake kiransu a wazu, wannan ƙasusuwan tsakankaninsu akwai wasu halitta da Allah subhanahu wataala ya sannan a cikin ƙasusuwan kuma akwai ɓargo. To wannan sanyin shi yake tasiri ga waɗannan ɓargon, sai zama to kaga mutum yana ciwon baya, an je wani sai an buɗe bayan ma, amma wallahi ana dawa za ga wannan matsala da ciwon baya tana nan bata kau ba. To ga wanda da yake son ya samu cikakkiyar lafiya, gaskiyar magana sai ya kiyaye. Sannan fa idan aka yi magani a samu waraka. Wannan ciwon bayan yakan tsallako ya zo cinyoyi, cinyoyi su dangi kwankwatsa, gwiwa ta riƙe. To wannan duk yana da sabubba da matsala ta sanyi. Wanda ce bai faɗi ba, ba accident yayi ba, amma kafa shi ciwo, bayan shi ciwo. So wannan shine muke magana a kai. Akwai a taimako da za a bayar abin da ya shafi ciwon baya, wanda mutum zai riƙa amfani da shi yana sha. Jikawa ake ana sha, a jika a sha. Za a sha shi musamman wata ɗaya mutum zai riƙa yin amfani da shi. In Allah da in dai matsala ce ta sanyi, ba accident ba ne, ba faɗuwa ba ne, ba bigewa ba ne, ba duka ba ne. Don wannan zan zo in yi bayanin su. Faɗuwa, accident, duka, aka duke ka a gurin ko aka duke ki a gurin ya sabbaba miki wannan ciwo ko ya sabbaba maka wannan ciwon, to akwai abubuwan da ake yi Wanda akwai hijama da sauransu wanda za su kawo da wannan. Ga abin kamar haka: tuffa, mama na tuffa, apple, shi za a samu. In aka same shi kwara ɗaya, sai a samu ruwa kofi ɗaya, sai a tsaga wannan apple ɗin haka 4, wato gida huɗu. Sai ka ɗauki wannan apple da kuka sani, wannan wanda ake ci, sai a sa shi a cikin wannan ruwa, sai a rufe shi. Idan ka sa shi da safe ko kin sa shi da safe, ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma ake so ki bar shi ya kai, sai a tsame shi, sai ka riƙa shan ruwan ko sai ki riƙa shan ruwan. Duk mutumin da yake fama da ciwon baya da ciwon kafafuwa, ciwon baya da ciwon kafafuwa, to ya ci gaba da haɗa wannan. Kun ga dai abu ne mai sauƙi, abu ne wanda ba wani mai wahala ba, sai dai Allah ya ba ku ikon yi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da ikon ai amfani da shi. Da safe kuma ruwan sanyi, ba wai ruwan sanyi na fridge ba, a normal ruwa a zuba kofi ɗaya, a tsaga tuffa a zuba, a rufe tun daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Bayan an ci abinci a ɗauki wannan ruwa a sha. Za a yi mana addu'a cikin yarda Allah. Muna fatan za ku gwada. In kun gwada kuma kun ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.